تسوى نما حقا وعم مثقلا. يقول الإمام الشاطبي رحمه الله: وفي حسنة حرمي رفع وضمهم تسوى نما حقا وعما مثقلا، ولامست مقصر تحتها وبها شفا، ورفع قليل منهم النصب كللا، وأنث يكن عن دار، وأنث يكن عن دار من تظلمون غيب شهد دنا إدغام بيت في حلى، وإشمام صاد ساكن قبل داله كأصدق زايا شاء وارتاح الشمولا. وفيها وتحت الفتح قل فتثبتوا من الثبت والغير البيان تبدلا. Biyar kenan ko? Biyar. Wa fi hasana muka tashi.
Ai dama an yi kamar fi hasana.
Okay. Wa amma fatan qasru salama mu'akharan wa ghayra uli birrafi fi haqqi nahshala, fi haqqi nahshala. Allahu akbar. Mun karanta wa fi hasana. Wa fi hasana Imam Shatibi yana faɗi a cikin suratu An-Nisa, farsh na suratu An-Nisa, ya kawo akan kalmar hasana, ya ce hirmiyu raf'in. Masu karantawa da raf'a su ne hirmi, Ibn Kathir, Abu Amr da kuma Ibn Amir. Wa in taku hasanatun yudha'ifha, da wa in taku hasanatan yudha'ifha. Wa dhammuhum tasawwa, da kuma dammar su akan tasawwa. Yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa, ko damma akan ta. Masu yin haka ya ce nama haqqan wa amma muthaqqala. Nama suwaye nama? Yawwa. Yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa, ko nama haqq, suwaye haqq? Wa makkin wa haqqun fihi wa ibn al-ala, Ibn Kathir da Abu Amr. Wa amma, wane ne amma?
Nafi.
Eh, wa ammin sama fi nafi'in, sama fi nafi'in wa fatal ala wa makkin. Amma, amma suwaye amma?
Nafi.
Dawa.
Ibn Amir.
Wa ibn Amir. To su sai su karanta musakkala tare da thiqal. Law tusawwa bihimul ard, law tasawwa bihimul ard, ko? Sannan kuma masu karantawa da dammar law tasawwa, law tusawwa. Masu karantawa da fataha suke tafiya da shadda, masu karantawa damma suke tafiya da takhfifi. Wala mastu muqsir tahtaha wa biha shafa.
Malam, kafin amsa ne.
Na'am.
Masu karantawa da damma.
Eh.
Suke mene?
Wa dammuhum ko?
Tasawwa.
Tusawwa. Nama haqqan wa amma muthaqqala. Kaga muthaqqala zai zama adafi ne akan amma. Eh, domin kaga ai abin nan Hafsu law tusawwa baya shadda.
Baya shadda.
Ko? Nama, nama waye nama? Shine Hafsu. Asim. Haqqan ko? Aha.
Ibn Kathir.
Ibn Kathir. Sannan amma musaqqala shi ma yana cikin masu damma kuma yana tasqili.
Na'am.
Law tusawwa.
Zai ce law tusawwa.
Yawa.
Shi tashdidi ya kara.
Tsaya mu gani. Law tasawwa. Law tasawwa baya damma. Law tasawwa bihimul ardu. Law tusawwa bihimul ardu.
Tashdidin nan ba zai tafi da damma ba, ba zai tafi ba, ba zai tafi ba. Masu dai masu damma suke karanta da takhfifi, law tusawwa bihim al-ard. Masu fataha yawa suke karantawa da tashdidi. Wa amma, kaga ai wawan ɗin nan ya kamata ya zama fasil ne. Yawa, ai wa amma sun karanta bil fathi wa bil tasqil, law tasawwa bihim al-ard. Yawa, wala mastum muqsir tahtaha wa biha shafa. Lamastum ka karanta da qasr, lamastum shine al-qasr huna ko lamastum shine al-mad, lamastum al-qasr. Na'am, faddal. Biha tahtaha, a kasanta, a kasan waye? A kasan nisa'i. Waye kasan nisa'i? Aw lamastumun nisa ko a cikin suratu al-ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi ko wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa ko aw lamastum aw lamastum shine ka karanta da ƙasar, shine tahtaha, yana nufin kasanta. Dama daga nisa'i ba sai ma'ida ba, yawwa kasanta kenan, don ba zai iya ce maka ma'ida ba, wurin ba zai bashi dama ba. Saboda haka tahta yana nuna ka ma'ida. Wa biha, da ita kuma, domin in ba haka ba me ya kai shi zuwa ma'ida? Yawwa, yana bin ka'idarsa akan in ya samu kalma wadda ke da muwafaka a gaba sai ya ɗauko su a yi bikin gaba ɗaya, bikin kuda, bikin rana ɗaya. Yawwa, wa biha, da ita, a ina ne ita kuma?
An-nisa.
Yawwa, wace aya ce? Ya ayyuhal ladhina la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa aw lamastumun nisaa. To duk waɗannan kalmomin guda biyu, da na nisa'i da na ma'ida, ka karanta da ƙasr, ka cire alif ɗin la ya zama lamastum ko? Suwaye yake yin wannan ƙira'ar? Shafa.
Kisa'i wa Hamza.
Waraka magani. Hamza da Kisa'i su suka kawo wannan warakar, ma'ana sun cire madda. Dama ai duk lokacin da aka yi ƙasar ai magani ne. Matafiyin ya ƙasaru ba magani ba ne? Yawa, mai madda aka cire masa madda aka ce yi ƙasaru, shi ma an sauƙaƙe mishi, madda wahala ce. Yawa, to sai kuma me za mu gane a nan? Kenan sauran ƙari'ai guda biyar suke karanta da alif da madda. Ya muka gane? Ta ya muka gane? Wa ma kana dha dhiddi fa inni bi dhiddihi ghaniyyun. Dan bai ce mana kuma sauran su ga yadda suke. Wa raf'u qalilun minhum an-nasba kullila, da kuma yin rufu'a akan qalilun. A ayar da ke shafi na gaba, qalilun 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 qalilun, eh an qutulu anfusakum aw khriju min diyar ma fa'aluhu illa qalilan minhum, da ma fa'aluhu illa qalilun minhum, wa raf'u qalilun minhum an-nasba kullila, da yin rufu'a qalil, wato ya zama ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Suwa suke yin wannan? A sani dai ana karanta da rufu'a, amma wa ke karanta da nasba? Kullila. Waye kullila?
Ibn Amir.
Kalim ibn Amir. To kenan Ibn Amir khalafa al-jumhur, shi yana karanta ma fa'aluhu illa qalilan minhum. Da yawa a cikin Qur'ani za ka ga qalilan qalilun akan saɓani. To kuma jumhur suna karantawa qalilun minhum ala anna qalilun huwa al-fa'il. Wa idha qara'ta ala annahu bin nasb fa qara'ta ala annahu mustathna istithna munqati, ba istisna muttasil ba. Ya karanta shi da qalilun ya zama istisna'un muttasil.
Amma istisna'un munqati ya zama da nasba. Wa annith yakun an darimin, ka maida shi mace. Me za ka maida ya zama mace? Yakun. Waye zai ke aikin maida namiji mace? An darimin. Waye an?
Hafsu.
No.
Hafsu.
Hafsu. Darimin fa? Ibn Kasir. Madalla. A'a, ayar kawo mana ayar tukuna. Ayar yakun.
A ta iya zuwa tsakiya iya kun minkum 20.
Ka fita sura ɗaya.
Ok, wace sura ce?
Suratul Nisa. A bayan
Iya kun minkum ghaniyan.
Aw faqiran fallahu Fallahu aula bihim.
ganiyan aw faqiran. Wallahu ala bihim.
Wa in tulaw fa inna Allaha kana
Ba ita bace. Ba ita bace. Dan in kaga ai ganiyan ba zai zama mu'annasi ba. Za a ce in takun ganiyan aw faqiran ba. Ayar ta ma fa'aluhu illa qalilun minhum wala annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'ataynahum min ladunna ajran 'azima wa lahadaynahum siratan mustaqima wa man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika ma'a alladhina an'ama alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi 'alima. Aha, to ka'allam Yawwa, yawwa, eh, shine an shi ƙasa.
Takun bai. Na zo ka ce iya kun ce ni wancan ka.
Eh, takun, yawwa. To kaga ce wa annis yakun, kamar da shi mu'annasi. Wala in asabakum fadlun min Allah la yaqulanna ka'an lam takun bainakum wa bainahu mawadda. Kaga mawadda za ta zama takun ai. Yawwa. To amma wannan suke karanta da muzakkar ka'an lam yakun bainakum wa bainahu mawadda. An dari min su suke karanta ka allam takun bainakum wa bainahu mawadda. Ko tuzlamuna ghaibu shuhdin dana. Tuzlamuna, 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 me mawqifin sa fi sura? Aha, wala yuzlamuna fatila, wala tuzlamuna fatila. Masu karanta da ghaib su ne shuhudin dana. Shuhud, wai shuhud?
Hamza wa Isa.
Hamza dana.
Ibn Kathir.
Ibn Kathir kenan. Khamsa daga cikin ƙura suna karanta wala tuzlamuna fatila akan khitab, wala yuzlamuna fatila akan ghaib. Sannan ya ce idghamu bayyata fi hula. Kaga nan yana cikin al'amakin allati hazafa al-imam ash-Shatibi al-waw alladhi huwa al-fasil. Yace yana zo maka matatan qadi atika bil wawi faysala siwa ahrufin la ribatun fi ittisaliha. To kaga nan babu wani raiba, domin ya gama mana bayani akan tuzlamuna, ko ba haka ba?
Kuma ya kawo
Sannan ya kawo ƙarshe sai ya ce idghamu bayyata fi hula. Idghamun bayyata, bayyata ta'ifa, bayyat ta'ifa, to wannan ya tabbata fi hula, a cikin kayan zaki. Ya abu mai daɗi ne. Ya ta in ka ce bayyat ta'ifa, kaga ai da daɗi. Eh, amma kuma menene fi?
Abun nan Hamza.
Hamza. Hula.
Abu Amr.
Abu Amr kenan. Da Hamza da Abu Amr su suke yin idghamin bayyata ta'ifa, bayyat ta'ifa. Yawwa. Wa ghairuhum kuma suke karanta da izhari, shine kishiyar al-idgham. Sai ya ce wa ishmamu sadin sakinin qabla dalihi ka asdaqu zayan sha. Yin idghamin sad wanda ke da sukuni qabla dalihi, kafin dal ɗinsa. Kaga magana da muke ɗazu ko? Kaga nan qabl yana nufin allazi kutiba, ai sai da aka rubuta sad sannan aka rubuta dal, saboda haka shi ya zama shine qabla. Qabla dalihi ka asdaqu, kamar misalin asdaqu, ai mai ishmami ya zama ishmam as-sad fi zai. Wannan ƙira'a ce ta watsu.
Ba baƙuwa ba ce, kai dai ne baka taɓa ji ba. Sha'a, ko ba haka ba? Amma kuma su waye sha'a?
Hamza.
Hamza da Kisa'i. Yawwa, sai ce wa man asdaqu min Allah qila. Wa man az ba za a ce as sad ba, ba kuma za a ce az da zayin din zalla ba, sai a shaƙa sad din a cikin zai. Wa man asdaqu, kamar abinda suke yi a wajen sirata, ihdina sirata, ko ihdina sirata, ihdina sirata, ihdina sirata, ko ba haka ba? Wa idghamu sadin sakinin qabla dalihi ka asdaqu zayan sha'a. Wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha. Kaga dai duk a cikin suratul nisa'i. Yawwa, to ina wani asdaqu? Baka san batun ɗazu? Duka daga nisa. Na za ka yanzu? Wani wuri? Ta. Kada ka bari dai magariba ta baka dawo. Okay. Na'am.
Ana can farko ana ishmam da idgham.
Okay, wa ishmamu sadin. Ay ishmami ba kaman bayani nan aka yi shayi. Al-ishmamu fil qira'ati yanqasimu ila thalathati aqsam. Fa hunaka ishmam al-harf fil harf, shine kaman nan ko kaman kuma shine wancan da muka karanta a suratu Fatiha. Akwai kuma al-idgham bi ma'ana khalt haraka bi haraka, a shigar da wasali cikin wasali, kamar shigar da kafin cikin damma cikin kasara a wajen ƙira'ar Kisa'i wa man wafaqahu, wajen qila ya ce qila wa qila ko wa ghida wa hiqa si'at wa si'a wa si'at kana rawihi ambala. Kaga duk wannan ishmami ne. Sannan kuma akwai ishmami bi ma'ana ad-dammu shafatayn, isharatan ala anna al-harf al-mahdhufa shine madmum. La ta'manuna, la ta'manna, dammu shafatayn a matsayin shi na ishmami. To amma anan yana nuna a cuɗanye wani harafi da wani harafi shine ishmami. Wa ishmamu sadin sakinin qabla dalihi ka asdaqu zayan sha'a wartaha ashmula, kuma ya sauƙaƙa a wajen, wato an samu sauƙi a wajen zaman shi ya zama shamil, ma'ana ka samu sauƙi. Kai dai ga ka'ida an baka, duk inda kaga harafin sad sakin gabansa akwai dal, to Hamza da Kisa'i suna idgaminsa a cikin dal.
Kamar fasda bima tu'mar zai zama fasda.
Fasda bima tu'mar. Yawa, kaga sharadi sadan din ya zama sakin kuma ya zama qabla dal. Fasda bima tu'mar. Yawa, wartaha yayi sauki a shimula wajen kammalewa, ma'ana an baka formula ne, ba a baka adadin ba, ya rage gare ka ka samu ka bibiya ka gane asdaqu asdaqu din da waɗanda abin zai gaskata a kansu. Yawwa, sai ya ce wa fiha wa tahta al-fath qul fatathabbatu. A cikin suratul nisa'i da kuma ƙarƙashin buɗi, ma'ana ƙarƙashin suratul fath. Menene ƙarƙashin hujurat? Kaga ai da ya ce wa fiha wa fil hujurati, ko ba haka, wa fiha wa fil hujurati qul fatathabbatu zai shiga, amma akwai kariyar waƙa. To sun da akwai tsari ne na tafiya akan waƙa, sai ya ce wa fiha wa tahta al fath, da ita a cikinta, ma'ana a nisa'i, da kuma ƙarƙashi ko ƙasan fatah, ƙasan fatih ma'ana surar da take bayan suratul Fath. Qul fatathabbatu min ath-thabti, kace fatathabbatu daga tabbatarwa. Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, sai kace fatathabbatu. Sannan wa fiha a cikin nisa'i shi ma a maimakon fatabai, yawa, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal Ya ayyuhallazina amanu idza darabtum fil ard fi sabilillahi Fatabayyanu, sai ya ce fatathabbatu.
Sabilillahi.
Yawa, kaga nan fatathabbatu wa tahta fathi shi ma fatathabbatu. Sai kuma ya ce kada ka rudu mina sabti, daga tabbatarwa ne da bincike, domin dama ai tabayyanu da tathabbatu duk ma'anarsu ɗaya. Wannan yana daga cikin mu'jiza ta Alqur'ani wanda ke nuna cewa al-mushaf ar-rasm al-uthmani alladhi thabata akhiran, in dai ba a karya gadan kalma ba, to yana daga cikin sharaɗin ingancin ruwaya. Kaga an yi jam'ul Qur'an zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, jama'ahu sahaba fi sudur wa kadhalika fi al-lihaf wa fi al-julud wa fi al-ahjar, ganye da dutse da ƙasusuwa da fata shine abin da aka rubuta Alƙur'ani akai. Saboda haka a wannan lokacin Alƙur'ani guda ɗaya babban sto za a cika domin instruments ɗin da aka yi aiki da su. To amma bayan wucewarsa a zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, bayan ghazwatul Yamama, an kakkashe mahardata da yawa. Umar dan Khattab ya zo ya ce masa yana ganin a rubuta Alƙur'ani a haɗa shi aure ɗaya. Ya ce ba zai yi ba. Ya zai yi abin da manzo sallallahu alaihi wasallam bai yi ba? Umar yake cewa wallahi innahu la khair, wallahi alkhairi ne. Yana ta bin sa, yana ta bin sa, har Allah ya haska zuciyarsa ya ce eh yayi haka din ne. Ya zaɓi Sayyidina Zaid ibn Thabit da wasu daga cikin sahabbai, aka ce su zauna su rubuta Alqur'ani. Fatatabba'tu alquran, in ji Zaid, min sudurir rijal wa ma huwa maktubun ala al-alat ala alat alkitaba. Yana ta bi duk wanda ya haddace ya ce zo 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 wuri kaza za mu rubuta, ya yake, ya samu abin nan consensus na mutane da yawa. Sannan ya ce ya samu ƙarshen Suratu Tauba da wani sashi na Anfal daga Abu Ayyub al-Ansari. Kaga ya haɗa aka rubuta. Ƙur'ani yana nan har sai zamanin Sayyidina Uthman dan Affan, a lokacin da kuma aka samu saɓani na bambancin ƙira'o'i, wanda har ya kai dalilin buge-buge da maganganu marasa daɗi a tsakanin wannan na ganin ba daidai ba ne, wannan na ganin ba daidai ba ne. A lokacin Uthman sai aka rubuta Alƙur'ani li yuwafiqa ar-riwayat as-sahiha an ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, yadda duk zai dace da riwaya. Asalin Alƙur'ani da ɗigo da wasali babu. Ɗigon sama na nunu, ko in komai da Hausa a ce nunguda, baguje, shin mai ruwa, ha ƙarami, ha saɓe, ha ƙarami mai ruwa, ko ba haka ba? Ƙahuwau, ƙan mai ruwa, yawwa, ai duka babu. Saboda haka duk wanda ya san karatu, ya san language, zai iya karanta abin da aka rubuta ba tare da buƙatar ɗigo ba. Kamar yanzu yadda in ka iya san ƙa'idar Larabci za ka karanta, baka buƙatar wasali. In ka ji mutum an bashi abu ya karanta yana ai ba wasali, to shi da kansa bai yawa bai cancanta ya karanta ba. Amma maganar fa'ili, maf'ulun bihi da sauransu baya buƙatar wasali. To saboda haka karin abun idan ka ɗauka yanzu, in ka ɗauki kalmar fatabayyanu, za ta ɗauki tabayyanu ba a karya ba, za ta ɗauki tasabbatu ba a karya ba. Abinda kurin kake buƙata, fa dama fa ce a can ɗigon ta sama a rubutun masharika, ɗigon ta ƙasa kuma a rubutun magariba. Kaga za ka ga a fa a rubutun Ƙur'ani wani lokaci an sa mata ɗigo ƙasa. Yawwa, yawwa, waɗanda suke zaɓe su sa fa'un ɗigo ƙasa, to in ka ga ɗigo a sama ƙafun ce, ko ba haka ba?
Musamman rubutun Warshi.
Yawwa, ehe, shine na magariba ɗin. Yawwa, idan kuma ka ɗauki fa ka sa mata ɗigo a sama, to ƙafun za ka ganta da ɗigon sama amma guda biyu, ko ba haka ba? To kaga ba mushkila a wajen fa'un, ko ina fa fa ce. Ta tana nan a nan, ta tana can a nan, ta fata bayyanu, fata sa. To kaga nibra na ba'un nan zai ɗauki ba a ɗigo ƙasa, wancan kuma zai ɗauki sa a ɗigo sama, ba a karya kalmar ba.
Ba karya kalmar.
Yawwa, fata sa Ba fataba ya ya'un ne nan can kuma ba. In ka bibiya za ka ga ba a karya ba.
Ba a karya.
Yawwa, shi yasa duk inda aka baka riwaya ka ɗora ta a ma'auni na rubutun Usman ɗan Affan, Allah ya ƙara masa yarda, kaga ta karya kalma, to lam tasih, ba za ta shiga ba.
Inganta.
Duk inda shi yasa za ka ga fakihina, fakihina, za ka ga aluja ne a wurin, ba alu baki ba. Dan inda alu baki ne da ƙira'ar fakihina ba za ta inganta ba, domin alu baki yana karya kalma. Ai kaga fa alu baki kenan. Sannan kaulasan da ha babba da ya'un da nunan ko fakihina. Amma faki za ga fa sai ka ga ka haɗe sai hina, sannan sai ka ga alujana ga masu yin fa. Hawa farihina, farihina, duk haka za ga. Amma duk inda ka ga an karya kalma, to ba kira'a ba ce sahiha. Saboda haka daga cikin shurut na alqira'a sahiha an tuwafiqa ar-rasm al-mushaf al-uthmani, ta dace da irin karin nan na kalmomin rubutun Uthman dan Affan. Duk in ka ɗauki yanzu kaga arji'ihi da muka ɗazu, duk ba a karya kalma ba. Arjihi, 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 arji'ihi, arji'ihi, arji'ihu, arji'ihu, domin nibra ce kurin, alhamza ce aka sa a sama, ba a karya kalmar ba. Duk inda ka ji saɓanin za a ga babu. Sannan misali hazafin wawun da kuma sa shi wa qul sari'u la wawa, ka ce sari'u ila maghfiratin min rabbikum ko wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum, dama atafi ne, kuma atafi ko da shi ko babu shi za a iya haɗewa a ci gaba, ita ma dai babu karyawa. Amma kalma mai zaman kanta ta karye, to ba kira ba ta yi ba. Saboda haka kaga fatabayyanu ɗin nan yayi daidai da fatasabbatu, yayi daidai a muwafaka na rasmi, kuma yayi daidai a ma'ana. An kawo maka zance na labari bako, je kaka nemi bayani, a'a je kaka tabbata. Me bambanci? Ka nemi bayani, ka nemi ka tabbata. Wanda ke neman bayani me yake nema? Yana neman tabbatarwa ne, ko ba ka ba? Yana neman ya tabbatar. Wanda ke neman tabbatarwa kuma bayani yake nema. Duk kaga dai duk ana nan ya ba a fita wani fannin ba. Shine sai ya ce man fatathabbatu min athabti, daga tabbatarwa. Wal ghairu al bayana tabaddala, waɗanda ba su ba, ma'ana waɗanda wa fiha wa tahta al fath qul fatathabbatu min athabti wal ghairu al bayana tabaddala. Wannan yana nuna mana sha'a har yau suke karanta, Hamza da Kisa'i suke karanta fatathabbatu. Wal ghairu, waɗanda ba su ba, albayana tabaddala, sun musanya shi da bayani, ma'ana sun ce fata bayyana, ko ba haka ba? Sun musanya athabtu da albayan, sun musanya tathabbatu da tabayyanu. Yawwa, sai ya ce wa amma fatan qasru salama mu'akharan wa ghayra uli birraf'i fi haqqi nahshala. Wa amma fatan, da amma da saurayi, qasru salama sun karanta da ƙasar akan salam. Wala taqulu liman alqa ilaykumus salama, ilaykumus salama mu'akharan wa ghayra uli birraf'i, wa ghayru uli, ghayru uli darari ko?
Na'am.
La menene? La yastawi alqa'iduna ko min almu'minina ghayru uli ad-darar.
Birrafi.
Yawa, birraf'i fi haqqi nahshala. Waɗanda suka karanta da rufa su ne fi Waye fi?
Hamza.
Hamza. Madalla. Haq.
Ibn Kathir wa Abu Amr.
Wa makkin wa haqqun fihi wa ibn al-ala'i. Na'am. Nahshala.
Asim.
Asim. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر. Kaga ghairu anan sai ya zama ya shiga Hamza, ya shiga Abu Amr, ya shiga ko?
Asim ya shiga.
Asim ya shiga, Ibn Kasir ya shiga. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر.
Na'am.
Eh, wannan kaji ba sai an tambaya ba.
Wanda ba su ba suna ce.
Nafi'u.
A bar shi ne.
Mumin.
Eh, kaga an ce muminina.
Na.
Daga cewa minal muminina, ai kaga an fitar da sauran.
Haka.
An zo na gidan Nafi'u ko?
Eh, haka ne. Nafi'u ne.
Minal muminina ghaira daga yin tarqiqi na ra'un kuma a gidan Nafi'u.
Na.
Yawwa, a gidan Nafi'u an kuma mawarshi. Amma la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayra uli darar, to kaga wannan sauran kenan.
Wanda
Wa min dhimnihim Qalun, domin shi baya tarqiqi a ra, kuma baya tashili na, baya ibdali na mu'minina ko? Yawwa. Wa amma fatan qasru salama mu'akharan wa ghayra uli birraf'i fi haqqi nahshala wa okay, nan ne wurin kwanan ko? To, alhamdulillah. Amin. Fi haqqi nahshala na ina tuna mu wani malamin mu tuwfiya rahimahullah. Sarki.
Malam Musa.
Eh, ba karanta muku baitocin ku ba? Ina ne muke ne?
Ana.
Ai.